Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara buɗe taro da addu'a don fara aiwatar da ainihin wannan al'amura da muka sa shi a gaba a halin yanzu. Za mu kira limamin Burum-Burum, Imam Awwal Sabit, don ya buɗe mana taro da addu'a.
Allah ya gafarta mana. Wannan harkoki da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Aurarrakin da za a ɗaura, Allah ya sa a ɗaura a sa'a. Allah mun roƙe ka, Allah ka ba su zuriya ta gari. Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka kore musu dukkan sharri. Dukkanin baƙinmu da suka zo wannan waje mai albarka, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Waɗanda suka ɗau ɗawainiya wajen mai da yaran nan marayu 'yan gata, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su. Allah ya sa abin da suka yi su tsinta a gidan aljanna. Garin nan namu Allah ya ƙara masa albarka. Lardinmu Allah ya ƙara masa albarka. Abubuwan da ake fama da su na masifu a ƙasa da ƙasashen musulmi, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji mun roƙe ka saboda darajar wannan aiki na alkhairi. Kowa a nan yana da buƙatunsa na alkhairi, Allah ka biya mana. Kowa, wani abinci ne ya dame shi, Allah ka bashi. Wani mace ce ba shi da ita, Allah ka bashi. Wani matarsa ɗaya yake son ƙari, Allah ka ƙara mata gari. Wani kuma wato ina da wata damuwar ta larura, Allah ka yaye. Allah mun roƙe ka, duk wanda yake da damuwa a gun nan, Allah ka yaye mana da saboda darajar wannan taro mai albarka. Allah Ubangiji ya biya buƙatunmu na alkhairi. Allah ya sakawa kowa da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت بحاجتنا عليم وعلى قضائها قدير فهو عليك يسير، فامنن علينا بقضائها يا رب العالمين. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، فاعفنا واعف عنا واغفر لنا حيث كنا بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم صل على سيدنا وسلم. الفاتحة.
Alaramma Malam Yusuf Iyal. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna godiya ga Allah, muna ƙara ga yabo ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma ɗan kadan Rano, wakilin Sarki Rano, sarki mai martaba Sarki Rano, yau dai bai sami damar ƙarasowa ba. Farfesa Muhammad Sani Musa, babban limamin masallacin tsohon tsangaya ta Jami'ar Bayero, daktoci da suke tare da shi, sauran manyan baƙi, limamai da sauran malamai, jama'ar gari, iyayen yara mata da iyayen yara maza, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna muku barka da zuwa wannan muhimmin taro da Allah ya kawo mu mai ɗimbin tarihi. Muna ƙara godiya ga Allah da addu'a da fatan alkhairi ga waɗanda kan asasa wannan abun alkhairi. Ubangiji, inda Allah ya kawo kowa nan lafiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Waɗanda suka asasa wannan kuma, Allah ya sabanta wa iyayensu rahama. Ubangiji Allah ya taimaki addinin Musulunci, Allah ya taimaki Musulunci, Allah ya kare musulmai da dukkan shirin da Yahudawa da Nasarawa suke kullawa. Ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Wamban Burin-Burin, Alhaji Bashir Yakubu Adamu, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Alkhairin waɗannan abubuwa da ya shigo wannan bigire namu daga bakin Malam Yushau Lawan, limamin masallacin Sabuwar Kasuwa, wanda ke shine shugaba na wannan ƙungiya reshen Burin-Burin a halin yanzu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Mai girma, mai martaba Sarkin Rano, Alhaji Kabiru, wanda ainihin mai girma hakimin ƙaramar hukumar Tudun Wada ya wakilce shi bisa wannan taro mai albarka. Mai girma shugaban malamai na ƙaramar, ko kuma in ce na ainihin masarauta ta ainihin Rano, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi damar zuwa wannan guri mai albarka, Alhaji Wada. Mai girma jagoran wannan ainihin mu'assasa, Profesa Muhammad Sani Ayagi, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi damar halarta wannan guri mai albarka, tare da ainihin abokan tafiyarsa, musamman Dr. Usman, da su da ainihin wato tawagarsu da suke zaune a wannan guri. Masu girma jagorori na al'umma, ma'ana sarakunan wannan yanki namu, da Allah subhanahu wata'ala ya ba su damar halarta wannan guri mai albarka. Masu girma jagorori musamman a ɓangaren addini, limamanmu da suka zo da dama, wadda ba sai na bi protocol kowanne na kira sunansa ba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su damar halarta wannan taro mai albarka, kasatan limamin Maja, bayan limancin Maja, ƙwararren ainihin ɗan jarida, da shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi damar halarta wannan taro mai albarka, wanda izo daga ainihin masarauta ta Rano. Masu girma jagorori na wannan ƙungiya, waɗanda su ma gaba ɗayansu suka zo tun daga ainihin wato birnin Kano, suka samu halarta wannan taro mai albarka a wannan gari namu mai albarka don gudanar da wannan babban alkhairi. Ba zan gushe ba sai mun jaddada ainihin godiyarmu Ga ainihin shi kansa sarkin wannan gari mai albarka, da kuma ainihin jaddada godiyarmu bisa ainihin irin wato gudunmawa da ainihin murabus ita kawo a cikin wannan harka. Sauran jami'an tsaro da suke wannan guri mai albarka, ɓangaren 'yan sanda, Hizba da 'yan agaji, sauran ainihin manya-manyan baƙi masoya da muka gayyata daga waje, musamman wato Dr. Abdulhadi Muhammad Salis, da Allah subhanahu wata'ala shi ma ya ba shi ikon zuwa wannan guri mai albarka, wanda kowa ya riga ya sani cewa an riga an faɗa, shine rajistara na ainihin babban makaranta ta karatun buɗe wato fagen shiga cikin jami'a. Ba zan gushe ba, tare da babban amininsa Injiniya Muhammad Sani Liman, da shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ikon halarta wannan guri mai albarka, tare da ainihin ɗan uwansa ko ɗan uwana gaba ɗaya, Dr. Muhammad Rabi'u Liman, babban malami wanda yake jagorancin tsangaya ta ainihin sciences a babbar jami'an nan ta ainihin wato fasaha ta Wudil. Ba zan gushe ba sai na tuno da ainihin jagoran ilimi na wannan ainihin ƙaramar hukuma tamu mai albarka, shine Alhaji Ibrahim Liman, wanda shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ainihin ikon halarta wannan taro mai albarka. To, da dai jama'a da dama waɗanda muka gayyata, wanda muna matuƙar farin ciki a bisa irin ansa gayyata da al'umma suka yi mana. Kuma wallahi babu abin da za mu ce wa al'umma sai dai addu'ar alkhairi. Su ci gaba da taya mu da addu'a ta alkhairi, musamman ainihin yana daga cikin yankin sunan wannan ainihin mu'assasa Alkhair. Saboda haka su ci gaba da taya mu murna da wannan babban alkhairi da shigo wannan gari namu mai albarka. A gurguje, makasudin fitowa ta wannan ainihin andiya, ko kuma ce wannan matsayi, don in sanar da al'umma, in nuna musu ainihin farin cikinmu, in nuna musu irin godiyarmu ga Allah maɗaukacin sarki, irin babban alkhairin da ya shigo garin Burin-Burin da kewayenta. Domin wannan alkhairi wallahi ba tsaya yi a cikin Burin-Burin ba, har da kewayenta. Wanda irin alkhairi? Shine wani babban aiki, wani babban nauyi da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora wa ainihin iyaye, wanda wajibi ne duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala aka ce ainihin ya ba shi ya mace, wajibi ne ƙoƙarin tarbiyyantar da ita, i ba ta ilimin da i dace da ita, sannan kuma i samar mata da ainihin mijin da za ta je ta zaman aure. Allah cikin ikonsa, bisa luɗufi na Ubangiji, kowa ya san irin harkokin rayuwa da ake fama da shi a yanzu. Kowa ya san irin harka ta matsala ta rayuwa da ake ciki. Wanda ma ike da ainihin uban ina a tsaye ya aka cika, ballantana mutumin da aka ce maraya. Allah cikin hikimarsa da luɗufinsa, muna zaune, wallahi ɗan uwan Alhaji Ibrahim, Alhaji Sani mai gabatar da ainihin wannan ainihin wato taro, ya bugi ƙirji ya ce shi ko ina da wata manufa, isa mai magamu da Wambai, cewa ina so ya sami yara kamar guda biyu ya ɗan tallafa musu waɗanda suke marayu, domin ya ga cewa ya aurar da su domin Allah. Wallahi ina faɗar wannan da i wannan shawarar, sai kai tsaye ice bari i shawarci ɗan uwansa Alhaji Ibrahim, wanda gashi Alhaji Ibrahim ɗin nan ina nan. I gaya min cewa, Alhaji, ka ji buƙata ta, ina so na ɗan tallafa marayu ko da guda biyu ko uku, na aure da su don tallafa wa ainihin marayu da suke cikin garinmu, domin su samu ainihin sassauci wajen waliyansu. Wallahi Alhaji Ibrahim ina jin wannan sai ya ce ainihin mu ne mu'ahil da yin wannan aiki. Saboda haka dole mu ma mu shigo ciki. Alhaji Ibrahim ya bugi ƙirji ya ce da shi za a yi wannan aikin. Ya bugi ƙirji cewa mu'assasa za ta shigo ita ma ta tallafa daidai gwargwadonta, ta ga cewa yaya za a yi adadin abin da Alhaji Sani ya ce zai yi kaman guda uku ɗin nan, ya zamana cewa adadin ya ɗaura haka. Wallahi ina tabbatar al'umma, Alhaji Ibrahim kai tsaye ya ce ya kamata ma lalle lalle a samu wasu mutane da ake zaton musu da aminci, wanda su zama su zauna su ga cewa su ɗan tato mutane ko da guda 10 Domin a samu a yi abin nan, a yi gwaji, wataƙila masu arziki sai koyi. Allah cikin ikonsa, Alhaji Ibrahim cikin ƙarƙashin ƙasa ta faɗar Bahaushe. I bincike wane ne zai ɗan nuna kwatantawa wajen adalci in za a yi wannan abin. Wallahi liman bai san abin da ake ba. Kai tsaye duk wanda ya je ya tambaya, wallahi aka yi wa malam shaida cewa in dai an bashi wannan jagorancin, da izinin Allah, da izinin Allah za a kwatanta. Wallahi, wallahi haka isa malam ya ce, na yi bincike, na tambaya can an ce ka bi liman, na tambaya can an ce ka bi liman, ya tambaya can an ce ka bi liman. Wallahi ya zo ya ce, malam, na yarda da shaidar al'umma, baka san lokacin da na je na tambayi mutane ba. Ibiro malam cewa na baka izini, kai ma waɗanda kake ganin cewa za su ba da amana, ka tato su domin ai wannan aikin alkhairi. Allah cikin ikonsa, wallahi ji na liman ya ce na sa ka kai ne na ɗaya. To na san mutane ma daman za su iya cewa idan ma malam bai sani ba zai zama ƙalubale a gurinsa. Saboda kullum mutane suna ganin mu tau'amain, tagwaye ne. In ina nan ina tare da haka mutane suke gani. Na ɗaya ce lalle ya sa ni. Wallahi malam cikin ƙoƙarin fitar da ainihin al'umma ta yadda ba za a samu rudani ba. Duk lungun garin nan ya ɗauko ɗaiɗaiku, duk wanda yake ga amintacce ne, yankin can ɗauko mutum ɗaya, yankin can ɗauko mutum ɗaya, yankin, wallahi haka aka haɗa wannan ainihin lajana wacce za su gudanar da ainihin zaɓo marayun da ya dace ya zama na cewa a taimaka musu wajen a aure da su. Allah cikin ikonsa aka haɗa mu aƙalla mu tara. Cikon ainihin na 11 mu shine shi wannan jagora Alhaji Sani, ɗan uwan Alhaji Ibrahim, sai mai gayya mai aiki shine shugaban gari, ma'ana wan gari. To a gurguje, ba lokacin da zan faɗi irin zunzurutun abubuwan da aka yi da kuma irin zunzurutun wannan alkhairi, sai dai jama'a su ma kansu shahid ne, sun gani ga dai yara 'yan mata su su 40, ga angwayensu su su 40, wanda wallahi tallahi wannan mu'assasa Yunabi'ul Khair ita ce ta yunkura, ta bugi ƙirji, ta kuɗar da kuɗi maƙudai da abin da ake wa 'ya mace, wallahi sai da wannan ainihin mu'assasa ta yi. Da abin da aka ce wannan uba ne yake da alhakin ya zama da cewa yawa yarsa kaza da kaza a wajen auratarwa, wallahi wannan mu'assasa gaba ɗaya sai da ta haɗa. Kai bari, wallahi akwai abin da yake mu a nan karkara ma ba ta kai ba. Misali, kamar irin abin da ake na kayan kicin, zaka ga cewa mu a nan karkara ba a damu ma da shi sosai ba. A samu dai a kayan gado da waye da shauransu, yake nan ki tafi ɗaki. Amma wallahi wannan mu'assasa sai da ta haɗa musu kayan kicin irin wanda yake, wallahi iyayen mata kuka suka riƙe mana, kuka suna godiya. Saboda haka ba abin da za mu ce wa da su Alhaji Ibrahim mu'assasa na, Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ba su kariya daga irin aikin da suka sa a gaba. Ubangiji Allah ka ci gaba da ainihin buɗo alkhairai irin wannan a garin Burin-Burin da lardin nan ma gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, bayanin kwaɗaitar wannan zai fito daga gogaggen ɗan jarida, malami kuma na zamani na da da na yanzu, wato limamin masallacin Maja da ke cikin garin Rano, Imam Umar Ɗaya Mai Mai, limamin masallacin Maja Rano, shi ne zai ainihin wannan bayani.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya sani ni ba malami ba ne, kawai dai ɗan jarida ne, a jaridan ma koya nake. Sai dai addu'ar ku Allah isa ta tsaya mana, Allah ya zama gata na. Shi kenan kurin, amma da abin duk mukamin da ya faɗa na bar masa. A dunkule, wannan aiki na alkhairi an bani minti 10 kamar yadda na duba. To sai nake ganin kwata-kwata hadisai biyu sun ishe ni. In aka ɗebi hadisi biyu, Allah ya sa mar albarka, muka yi aiki da shi, shikenan. Farko dai akwai magana ta fiyayyen halitta, ɗan gatan Allah wanda ba a yi ba, ba za a ƙara kamarsa ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ya yi ta ne a hadisin Bukhari da na Muslim da na Ahmad bin Hanbal da na Abu Dawud, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk abin da ka yi fashi Allah zai maka. Aljaza'u min jinsil amal, duk aikin da ka yi irinsa Allah zai maka. Wannan ce ta sa ya ce man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Wanda duk i tsaya wajen buƙatar mutane i kasance ina maganinta, Allah zai tsaya wajen yi mar maganin tasa. Wannan ya isa kwaɗaitarwa ni ta irin wannan aikin don mu ma namu bukatun Allah imana. Na biyu ya ce wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu biha min kurabi yawmil qiyama. Ya ce wanda duk kuma ya duba wani baƙin ciki ya yaye wa ɗan uwansa musulmi, Allah zai duba baƙin ciki irin na ranar lahira yaye masa. In an yaye ma baƙin cikin lahira ba ka zama ɗan aljanna. Sannan kowa ya duba ya san marayun nan a baƙin ciki suke aka yaye musu. Kowa ya duba ya san buƙata suke da ita aka biya musu. Sannan na uku ya ce wa man satara musliman, wanda duk irfawa ɗan uwansa asiri ina nema itozarta, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai suturta shi a ranar alkiyama. Ma'ana ba zai kunyata ba, ba zai tsaraita ba, nan ma alkawarin aljanna. Yanzu dan Allah ko nan aka tsaya masu neman aljanna za su yi wasa da wannan aikin? Bayan mun ji wannan sai hadisi na biyu, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce shi a dukkanin mutane ga wanda ya fi so, a dukkanin aiki ga aikin da ya fi so. Sannan fiyayyen halitta ɗan gatan Allah wanda ba a yi ba, ba za a ƙara haihuwar kamarsa ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma a ƙarshen hadisin sai ce ni ma wannan zaɓi da Allah ya fi so, ni ma shi na fi so. To Allah ya fi son haka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi son haka. Mai hankali sai an ce ya fi son haka? Wannan shi kuma a lafazin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum lin nasi. Wanda Allah ya fi so a duk cikinmu nan shine wanda ya fi amfana wa mutane, ya fi taimakon su. Mutane nawa ne suna da dukiya ba za su iya wannan alkhairin ba, sai dai su sai 'ya'yansu, sai abin da zai dawo a duniya na jari hujja wanda ba zai bi su kabari ba. Allah cikin ikonsa sai ya amince wannan bayan Allah su zama suna cikin waɗanda Allah ya fi so. Kaga iya wannan za ta sa kowa ya tafi daga nan ya ga yayi wa kansa rajista daga cikin mutanen da Allah ya fi so. Don kar a rasa wannan aiki kuma Allah ya fi so, sai aka makala aikin da Allah ya fi so a jikin hadisin. Nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah ta'ala, aikin da Allah ya fi so a gun Allah ta'ala shine sururun tudkilahu ala muslimin, farin cikin da ka cusa shi a zuciyar musulmi. Dan Allah waɗannan zawara ‘yan matan ba farin ciki aka cusa musu ba? Bai shiga cikin aikin da Allah ya fi so ba? Ɗauko na biyu sai ice auta kashifu anhu kurbatan, ko ka samu wani musulmi ka yaye mar bakin ciki, ba bakin cikin kayan ɗaki aka yaye musu ba? Bayan nan sai ice auye ƙabi an hudainan, ko ka biya mar bashi, maimakon su ci bashi su kayan ɗaki, an biya musu kyauta. Bayan nan sai ice auye ɗaru da an huju'an, maraya yawanci yana cikin yunwa. In ka sa maraya a gidan aure, ka sa mareniya a gidan aure, ta samu miji, ba an mata maganin yunwa ba? Ba ta samu wanda kullum zai daga ci da ita ba? Sharaɗan waɗannan duk ba su cika a wannan aikin da muka tare domin sa ba. To bayan mun ji wannan, duk annan aiki ya haɗa, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Wala an amshi ma'a akhin fi hajatin, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na shiga cikin buƙatar musulmi nemar maganinta, ice ahabbu ilayya min a'atakifu fi hazal masjid shahara, ya fi na zo masallaci na wannan na Madina, wanda in kai sallah ɗaya daidai take da sallah 1000 in a nan garin ne, daidai take da sallah 1000 in a Rano ne, daidai take da sallah 1000 a masallacin Maja. Ya ce ka je ka tare a masallacin, kai sallolin farilla, kana yin na nafila, kuma ka haɗa da duk abin da ake na itikafi, salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah ce, nafila ce, istighfari ne, duk abin da za ka yi na itikafi wanda shi ake yi, ka kwana 30 a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan dai shi za a bai zaɓi, ka duba musulmi ɗaya ina cikin matsala kai man maganinsa, ya fi son haka. Shi ne fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi fa ya koya mana saboda a gane aikin na 'yan aljanna ne, sai ya faɗi sakamako a ƙarshen hadisin na masu yin haka, inda ya ce wa man masha ma'a akhihi fi hajatin hatta tatahayya lahu, wato tatahayya lahu, asbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam. Yace wannan dai iya da maganan nan tawa, ya je ya shiga cikin buƙatar ɗan uwansa musulmi, ya tsaya iya ƙoƙari har ta biya, Allah zai mar abu ɗaya, shine zai tabbatar da diga-diginsa a siraɗi ba za su zame ba. In ba su zame ba, tsallakewa zai isha Alkausar ya tafi aljanna. Dan haka Ɗabarani ne ya rawaito wannan hadisi, Ibn Abu Duniya shi ma ya fitar da shi a ɓangaren Aba'i Hawa'ijin Nas, sannan Imam Al-Albani hadisinsa ne na 176 a Sahihul Jami ya nuna wannan hadisi kyakkyawa ne. Don haka a ƙarshe abin da nake so da mu shine, na farko, Allah ya saka wa waɗanda suka shirya wannan da bawan Allah da gaba ɗayansu. Sannan na biyu, Allah ya sa masu kuɗi su san irin wannan aikin ya ninninka ladan tafiya umara. Ya ninninka ladan tafiya umara. Domin ga umara a unguwarka ka ƙi yadda ka aikata. Idan muka san wannan, na uku kuma shine Allah ka sa masu kuɗi su san magani ne na rage hawan jini yin irin wannan. Idan ka san akwai masu hankali a masu kuɗin garinku da za su diga bin marayu suna irin wannan mutuncin, in mutuwa ta zo ba za ka damu ba, ka san 'ya'yanka da mai kula da su, sai hawan jini iragu, don yawanci fargaban me za a yi wa 'ya'ya da babu ne yake kawo shi. Sannan zai maganin sace kuɗin gwamnati, shi ma ana ɗebewa ne kar 'ya'ya su shiga uku. In akwai an tabbatar da irin waɗannan a al'umma, ba za a yadda a diga ɗebewa ba, saboda akwai masu hankalin da za su kula da su in iyayensu sun koma ga Allah. Don haka a ƙarshe nake cewa Allah ka sa masu kuɗinmu su zama masu arziki. Allah ka sa masu kuɗinmu su zama masu arziki. Allah ka sa masu kuɗinmu su zama masu arziki. Don tarin masu kuɗi muke da su amma ba masu arziki ba. Allah ka sa kowanne gari a samu irin wannan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wassalamu alaikum.
Jawabin mahimmancin aure, mahimmancin aure a addinin Musulunci, mahimmancin aure a addinin Musulunci.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Manyan masu girma, masu gari da manyan malamai da limamai da wato tawagar da aka gayyata ta tsaro, ɓangaren wato 'yan sanda da Hisba da Civil Defense da ɓangaren 'yan Fityanul Islam, sannan kuma mafi mahimmanci amare da angwaye, Da muka zo nan don taya su murna, kowa a nan wajen da sauran ƙannena 'yan unguwa da 'yan uwana ne musu sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka yau rana ce ta farin ciki matuƙa, rana ce wadda mutum yake fatan irin da ta dinga maimaituwa a rayuwarsa, ba don komai ba, ko don saboda mutum yana tunanin ya shiga cikin hadisin da malam limamin Maja ya jawo, ko don kana fatan ka shiga cikin irin wannan kasu maimaituwa irin wannan ranar. Fatan mu abin da muka taru a nan domin sa, Allah ya sa mu yi shi lafiya a kammala lafiya, kuma Allah ya sa mun yi domin sa, kuma ya sa shi a cikin mizaninmu. A taƙaice, aure abu ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwa. Aure na ɗaya daga cikin achievement, wato samun babban nasara a rayuwa. Ba kamar abin da na ji wata 'yar boko tana faɗa ba cewa wai wani aure ba wani achievement ba ne. A'a, babu shakka aure is one of the greatest achievement in our lives. Don haka duk wanda ya yi aure a rayuwarsa, to ya cimma wata babban nasara. Abin da zai nuna ma haka, zaɓaɓɓu a wajen Allah. Allah maɗaukin sarki ya zaɓi annabawa da mursalai. To zaɓaɓɓun annabawa Allah ya sa su suna da iyali. Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aiko annabawa kafin ka, kuma muka sanya musu zuri'a da kuma mataye. To wannan yana nuna mahimmancin aure a rayuwa. Sannan daga cikin abin da zai nuna ma mahimmancin aure a rayuwa, shi ɗan adam ba zai wanzu a wannan rayuwa ba sai ta hanyar auratayya. Wato hanya ta gari wadda Allah ya yarda da ita, ɗan adam ya wanzu a cikinta, ita ce hanyar auratayya. To ko ba don wannan, ko ba komai a cikin aure sai wannan, cewa kai da aka haife ka ka gaji magabatanka, kana so kai ma ka haihu a gaje ka, a ci gaba da zama irin ke dinga wanzuwa a cikin duniya, ko ba komai a cikin aure sai wannan, ka san aure abu ne mai matuƙar mahimmanci. Akwai abin da ake zargin mu da shi, al'umma ta Afirka, a Afirka ma musamman Najeriya, a Najeriya ma musamman arewacin Najeriya, cewa muna yawan aure-aure, muna da yawa, ba ma tsinana komai a cikin al'umma. To wannan zargi da tuhuma da ake yi ba shi da wani tasiri, ba shi da wani asasi. Yawanmu da auratayyarmu ba ita ce illa a gare mu ba. Illar mu shine rashin sanin yadda za mu yi amfani da yawanmu domin abin ya dawo kanmu da alkhairi.
Amma a cikin China suna da aikin yi, da wahala ka sami wato rate na rashin aikin yi a China bai fi 2 to 3% ba, yayin da rashin aikin yi mu a Najeriya ya zamo yana da matuƙar yawa. Abin zargi a nan shine shugabanninmu wanda suka kasa ƙirƙiro da policy da kuma dabaru ta yadda za a yi amfani da ɗimbin arzikin da Allah ya hore mana domin ba wa matasanmu da al'ummanmu aikin yi. Yau da za a ce a harkar noma kaɗai mun mai da hankali, da mun maganta rashin aikin yi a cikin matasanmu, maimakon wato yanzu misali a ce level ɗin rashin aikin yi 100% ne, da muna amfani da shugabanci da dabara, da yanzu mun markaɗe wannan rashin aikin yi ɗin ya dawo bai fi a 10% ba. To wannan kenan. Abu na gaba, azzawajul jama'i, aure da ake yi na haɗaka, a haɗa al'umma da yawa a yi musu aure, wannan sunna ce ta manyan bayin Allah. A Sudan na fara ganin wannan. Akwai wani babban malami ana ce masa a Shekul Bura'i. Duk sanda zai yi maulidi a garinsa, a gidansa, sai an tara mutane kusan 1,000 a aurar da su. To.
Kuma aka ɗauko wannan sunna ake ɗabbaƙa ta, gwamnatocinmu suka kwafe ta. Aka fara tun lokacin gwamna Rabiu Musa Kwankwaso, gwamna mai cin yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. A sani na ban san wani mai kuɗi ko wata ƙungiya ko wasu masu son yin aikin alkhairi da suka ƙara yin wannan babban da gwamnati a ƙasar nan sai wannan ƙungiya tamu. To kaga ko ba komai a cikin wannan sai ka kasance a cikin mutanen da suke alkhairi irin wannan, to ya ishe mu alfahari. Fatanmu Allah ya karɓi wannan aikin. Wannan aure da aka yi tarihinsa ya gabata a wajen liman. Ƙarin bayanin da zan yi shine akwai mutane 41, amare 41 ne maimakon 40. 40 daga cikinsu, majority ɗinsu daga cikin garin Burin-Burin suke. A kewayen Burin-Burin akwai dukkaninsu wanda aka zo a taya su murna ɗin nan, wanda aka mutu ne aka ba su marayu. To kuma wannan ina kira gare su, wannan ba ƙasƙanci ba ne don an tara su nan an nuna wa duniya, bari ma dai abin alfahari ne a gare mu da gare su baki ɗaya. Saboda aiki Allah ta yi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abin da ake cewa albiru da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya akan zunubi da ta'addanci. To don haka ku da kuka tsinci kanku a wannan rana ta farin ciki, wallahi rana ce mai alkhairi mai albarka a tare da ku. Sannan akwai guda ɗaya wanda sarki ko kuma hakimin Tudun Wada, Tudun Wadan Ɗan Kadan Rano, da aka je aka gaya masa wannan aikin alkhairi, sai ya ce akwai wata baiwar Allah da ta karɓi musulunci, sunanta Peace, kuma ta baro mutanenta sun kyamace ta sun washe ta, ta dawo nan ta zauna kuma ta samu abokin zama. Ya ce da Allah a sa wannan baiwar Allah a cikin wannan aiki. Jagororin wannan ƙungiya suka ce an karɓi maganar hakimi an sa ta. Yanzu tana cikin waɗanda ake musu murna na wannan biki. Sunanta Peace a da, amma a yanzu sunanta Khadija Muhammad da angonta Muhammad Bello. Allah ya musu albarka ga baki ɗaya. To Allah ya saka wa hakimi da alkhairi, kuma wannan jagorori Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a cikin waɗanda suka zo a taya mu a cikin aikin da aka yi wannan, a cikin aikin da Yanabi'ul Khairi ta yi, ba wani abu ne sabo ba, kawai abu ne wanda kowa zai iya yi idan yana da niyyar aikin alkhairi. Abin da muka yi, kowace mace a cikin wannan 'yan mata da za a yi musu aure yau, an yi musu kayan ɗaki wanda ya haɗa da gado da kujera da kwaba da katifa. Sannan an yi musu gara don a nuna cewa su 'yan gata ne, wanda garan nan akwai shinkafa da taliya da magi da gishiri da mai, package ne guda aka ba su. Sannan ƙungiyar nan ta ɗauki sadakin, nauyin sadakin dukkanin angwaye ɗin nan ta ba su. Sadakin kowace 30,000 aka bayar. Sannan wannan ƙungiya bayan haka, wannan 'yan mata ta ba su jari na 10,000 10,000. Sannan an yi anko ga dukkanin amare, wanda an yi musu kaya set guda da hijabi da mayafi. Sannan su ma angwayen an yi musu anko set guda, shadda yadi 5. To wannan a taƙaice shine abin da Yanabi'ul Khair ta yi. In ka lissafa kuɗin, idan mutum yana da zuciya zai iya yi, ya fitar da ɗimbin mutane daga cikin ɓacin rai, kuma ya haskaka wa zuciyarsa, domin shi alkhairi idan ka yi, kai a karan kanka za ka dinga jin daɗi da burbushin abin a zuciyarka. Za ka samu abin da Laraba suke cewa arrahatun nafsiya. Ba wanda zai fara cin gajiyar aikin alkhairi kafin wanda aka yi wa, sai wanda ya yi aikin alkhairin ya ci gajiyarsa kafin ya je wajen wanda aka yi wa. To ina addu'a Allah ya sa wannan abu a cikin mizani, kuma iyayen ƙasa da suka ba mu gudunmawa, suka ba mu goyon baya, Allah ya saka musu da alkhairi. Jami'an tsaro ga baki ɗaya wanda suka ba mu goyon baya da gudunmawa, su ma Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kai su gida lafiya.
Allah ya ba mu nasara da dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Jawabin shugaban ƙaramar hukuma na Tudun Wada Local Government, a Tijjani Musa Matata.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni a matsayina na kakakin majalisar ƙaramar hukumar Tudun Wada, ina yi wa wannan gida da kuma wannan 'yan kwamiti da dukkan al'umma wadda suka halarci wannan wuri, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, muna sanya wa wannan taro albarka. Allah ya sa an yi a nisan kwana. Kuma wannan abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske ƙwarai da gaske. Shugaban ƙaramar hukuma ya turo ni da cewar in wakilce shi a wannan guri don mu sa wannan taro albarka. To ƙaramar hukumar Tudun Wada da al'ummata duk suna sa wannan taro albarka. Allah ya sanya alkhairi. Daga ƙarshe ne wa shi hakimin ƙaramar hukumar Tudun Wada barka zuwa, wadda mai martaba Sarkin Rano ya wakilce shi. Allah ya kawo ka gida lafiya. Na gode, salamu alaikum.
Shugaban wannan taro kuma hakimin Tudun Wada, dagacin wannan gari Burum-Burum da shauran manyan baƙi da suke wannan waje da dukkan al'ummomi da suka haɗu a wannan waje, assalamu alaikum. Na sami gayyata zuwa wannan taro daga hakimin Tudun Wada, wanda permanent secretary ne na ma'aikatar kuɗi lokacin da ina kwamishinan kuɗi na jihar Kano. Saboda zama da muka yi na 'yan'uwantaka ta musulunci da jinsi da shauransu, dangantakarmu ta ci gaba har zuwa wannan lokaci. Duk wani abu da ya shafe shi yakan gaya mana, kuma da ni da waɗanda muka yi, wanda suke daraktoci a wannan ma'aikata, mukan shirya mu zo mu bashi duk gudunmuwar da ya cancanta. Lokacin da muna tare ya zama uba a gare mu, saboda duk ya fi mu gogayya ta rayuwa. Kuma ni da nake kaman ƙani ne a wajensa, amma ganin cewa ina kwamishina ya bani duk goyon bayan da ya kamata a biyo mutum domin ya samu nasara a aikinsa. Saboda haka mukan bashi goyon baya da ni da duk wanda suke aiki a wannan ma'aikata tare da shi, domin ganin cewa ya sami duk nasarar da ya dace ya samu a ayyukan da yake yi. To wannan da muka ji cewa a cikin masarautarsa an shirya wannan taro, kuma shi ne shugaban taro na ganin cewa wannan abu ya yi gagarumar nasara, muka haɗo kanmu muka biyo shi domin mu mara mishi baya, kuma mu nuna wa al'umma cewa wannan abu da yake yi abu ne wanda yake ya daɗe yana shirye-shirye a kai. Dama ce Allah bai ba ba sai wannan lokaci Allah ya yi zai zama hakimi na wannan gari na Tudun Wada, ƙaramar hukumar Tudun Wada. To muna fatan wannan abu da aka fara a Burum-Burum ya ci gaba ya yaɗu a dukkan wannan masarauta tashi, kuma muna fata ya gauraye jihar Kano baki ɗaya da ma Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda Professor Ayagi ya yi bayani, harkar aure ba ƙaramin wato project ba ne, wato wani abu ne wanda zai kawo ci gaban al'umma, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu bunƙasan arziki. To idan aka ƙarfafa wannan ya yaɗu a ko'ina da ina, za ka ga ya rage matsaloli da yawa na rashi, na rashin abin hannu, rashin lafiya, rashin kwanciyar hankali da shauran abubuwa da suke damun al'umma. Kuma zai kai ga matsayin da za a sami zuri'a na gari wanda an yi aure ne akan sunnan Annabi, harkar wato an sa sauƙin rayuwa a cikin al'amarin gaba ɗaya.
To muna fatan Allah ya sa albarka ga wannan aure da aka yi. Dukkan ma'auratan muna musu fatan alheri, muna siya su murna, kuma muna fatan waɗanda su ba su samu shiga wannan tsari ba su ma nan gaba su samu shiga. Kuma wannan dai yana daɗa nuna cewa shi hakimi yana da kyakkyawa, yana da tausayi sosai da shi da dagatansa ga marayu. Don wannan abun matan nan marayu ne kamar da aka bayyana. Gatan da aka yi musu yanzu, waɗanda ma suke da iyaye ba na jin wasu sun sami irin waɗannan gata. To da ƙarshe dai, a madadin dukkan daraktocin ma'aikatar kuɗi na da da kuma accountant general, auditor general, wanda da shi ma darakta ne yana tare da mu, yanzu ya zama auditor general, shi ma muna tare da shi, muna muku fatan alheri. Kuma muna fatan Allah ya sa wannan ya zama ta hanyar arziki ga wannan gari na Burum-Burum da kuma masarautar Tudun Wada baki ɗaya da Rano baki ɗaya da jihar Kano baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Kwamishinan kuɗi na jihar Kano wanda ya aiwatar a halin yanzu.
Wakilin Sarkin Rano, hakimin Tudun Wada Ɗan Kade, wakilin shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, manyan baƙi da tsohon kwamishina na ma'aikatan kuɗi, Profesa Kabiru Isa Ɗandago, da manyan baƙi wanda suka halarci wannan taro, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika muna farin ciki ko muna taya ƙaramar hukumar Bunkure a bisa wannan hidima da aka yi, Tudun Wada, a bisa wannan hidima da aka yi na ma'aurata. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya. Allah Ubangiji ya sa albarka a ƙasarmu. Allah zama da mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Na gode ƙwarai da gaske, kuma ina godiya da mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam da ya ba mu wannan matsayi. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Ba za kuma taɓa mantawa da shi hakimin Tudun Wada ba. Mun zauna ƙarƙashin shi, mutum ne mai adalci, mutum ne na mutane. Mun yi aiki a cikin aminci kuma har ya bari ko muna tare da shi a zuwa yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannunsa. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahi. Mai girma chairman na ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda ya sami shugabancin wakilcin kakakin majalisa na Tudun Wada, mai girma tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kano, Profesa Kabiru Isa Ɗandago, mai girma mai sabon mai binciken kuɗi na jihar Kano wanda muke tare da shi a yanzu, masu girma daraktoci na ma'aikatar kuɗi na jihar Kano, mai girma sarkin malamai, masu girma hakimai, masu girma dagatai, masu girma masu unguwanni da suke a wannan waje, masu girma al'ummar masarautar Rano da al'ummar
Tudun Wada da maƙotanmu na Kibiya da Sumaila da suke a wannan waje, al'ummar gari baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, na farko dai, a madadin mai martaba Sarkin Rano, ina son na fara da miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma dukkan yabo sun tabbata gare shi, tsira da amincin Allah kuma su tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Al'ummar Burin-Burin, yau Ubangiji ya nuna mana wata rana mai muhimmancin gaske, ranar da ake aurar da marasa uba, marayu har guda 40, da kuma guda ɗaya wacce ni ne ma na ba da sunanta, sabuwar musulunta ce ta kuma samu musulmi wanda zai aure ta. To tuni ita wannan mun ɗaura aurenta a Tudun Wada, a fadar hakimi. Yau kuma wannan ƙungiya mai albarka, wacce mai martaba Sarkin Rano ya umarce ni da na miƙa godiyarsa a tare da su, wato Good Spring Foundation. Ƙungiyar tana ƙasar Saudiyya, amma aikinta na alheri gashi muna ta gani. To jama'a, ba abin da za mu ce wa wannan ƙungiya sai Ubangiji Allah ya musu sakayya da dukkanin alhairansa. Kuma ina son na amfani da wannan dama na kira ga su mawadatanmu da muke tare da su, da su koyi da irin wannan hali na gari na wannan ƙungiya. Babu babban bala'i da ya wuce a ce ga mata sun kai munzulin aure, amma ba za a iya aurar da su ba saboda rashin wadatar abin duniya. To, kamar yadda tsohon kwamishinan kuɗi muka saurare shi ya faɗa, wanda duk ya kawo ɗauki aka aurar da marainiya, to Allah ne kaɗai ya san irin ladan da zai bashi. Kuma kun sani dai, annabinmu ya ce yana farin ciki musulmi su yi aure don su ta haihuwa, ranar gobe ƙiyama ya yi alfahari da al'ummarsa. To in ba a yi auren ba, za a haihu? Annabi zai farin ciki da al'ummar tasa? To ko wajibinmu mu yi aure a hayayyafa, annabi yi farin ciki da al'ummarsa ranar gobe ƙiyama. To wannan kenan, na isar muku da saƙo na mai martaba sarki. To sai kuma magana ta hakimin Tudun Wada, Ɗan Kadan Rano. To mutanen Burin-Burin, shaida ne ku, wannan gari naku na Burin-Burin shi ne garin da na yi sallama da mahaifina a dukkanin wani taro A duniya. Daga garin Burin-Burin inda muka zo da mahaifina, kuma i nuna muku ni, ya kuma nuna wa al'umman masarautar Kano ni, to bai ƙara fita wani taro ba har Allah ya ɗauki ransa. To jama'a Burin-Burin, wannan shine dalilin da na yi alkawari, na ce idan an naɗa ni hakimi na gaji mahaifina, wannan gari na Burin-Burin shi zan fara zuwa. Na cika muku alkawari ko ban cika ba? Wannan zuwa da na yi da mai martaba Sarkin Rano ya turo ni shine zuwa na na biyu Burin-Burin bayan an naɗa ni sarautar hakimi. To saboda haka kuwa kun ga Burin-Burin da ni ba za a ware ba. Burin-Burin ta zama jinina. Ina alfahari da ku, kuna alfahari da ni. To Ubangiji Allah isa mu daɗe muna gungurawa. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙaro ƙaruwa arziki a wannan gari namu na Burin-Burin da Tudun Wada da masarautar Rano da kuma jihar Kano baki ɗaya. Mai girma gwamna shi ma Allah ya riƙo da hannayensa. Abubuwa na alheri da yake aiwatarwa, wanda a ciki har da mu da ya aiwatar, na farko aka sami dawowar masarautu suka zama yanzu guda biyar. Na biyunsu aka samu Muhammadu Inuwa na biyu ya zama ɗan kadan Rano na farko kuma hakimin Tudun Wada. Jama'a, ma gode wa gwamna ko ba ma gode masa ba? To godiyarmu ta biyu, godiya ga mai martaba Sarkin Rano, wanda shi kuma yake aiki ba dare ba rana don tabbatar da ci gaban masarautar Rano da al'ummar Rano. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Wambai Murabus, ina gode maka ƙwarai da gaske, don duk abin da Burin-Burin ta zama, Wambai Murabus kai ne sila. Jama'ar Burin-Burin, ku gode wa Wambai Murabus. Wambai Murabus, ko yau ka tafi, ka bar abin da ba za a mance da kai ba a Burin-Burin har abada. Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amuranmu, Allah ya riƙo da hannayenmu. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kowanne za su yi siga, ga sunan ma a gaba sun fito. Sannan sai kuma wato bayan an gama siga shi kenan, sai ya sa wannan igiya mai ƙwari, sai ya ɗaure auren gaba ɗaya, wanda insha Allahu mun san an je rawa to mutu raba.
Malam Salisu, waliyin Ibrahim Salisu, bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, a dukkan kurucin cewa ko mu ƙara, mu ƙaro.
To Malam Salisu, ka karɓa masa?
Na karɓa masa, alga kuwa.
To jama'a ku shaida. Allah ya saka da alkhairi. Ku je.
A Sabi Yawo da kuma Ahmad Ibrahim. Sabi Yawo, Ahmad Ibrahim.
Malam Sabi Yau, shin ka baiwa Lukman Ibrahim auren Khadija Hamsu?
Na bashi.
To Alhaji Ahmad Ibrahim, ka karɓa masa?
Na karɓa masa.
Jama'a ku shaida, kun shaida?
Abdul Muttalib da Garba Umar. Abdul Muttalib da Garba Umar.
To Malam ka Abdulmutallib, ka Baiwa ainihin Ismaila Iyal auren Husaina.
Na bashi. Na bashi.
Ka karɓa masa?
Na karɓa masa ma.
To alhamdulillah, jama'a ku shaida. Malam Bako, ka ba wa Ya'u Ali auren Sabura Adamu?
Na bashi.
To Malam Garba, ka karɓa masa?
Alhamdulillah, na karɓa masa.
To jama'a ku shaida.
Na bashi, Allah shi karɓa.
To akramakallahu, ka karɓa masa?
Na karɓa masa.
To jama'a ku shaida. Sun masa sadaki 30,000.
To yanzu abu na ƙarshe shi ne ainihin gaisuwa ga angwaye da kuma amare ga ainihin mai martaba Sarkin Rano, wanda hakimin Tudun Wada ɗan kaɗa wa wakilta ainihin wannan wuri. To da Allah jama'a ɗan ba mu wuri, angwaye za su je su yi ainihin godiya su kuma gaida sarki. Mai martaba ina son ɗaya daga cikin amaren da suka samu igiyar ɗaurin aure a halin yanzu sun zo su gaisuwa su sa musu albarka dangane da abin da ya faru a gare su. Sarki yana gaisuwa, sarki ya sa musu albarka. Shi ke nan, bismillah. Bismillah. Ɗaya ne daga cikin waɗanda suka samu igiyar aure a halin yanzu. Allah ya saka alkhairi. Allah, bismillah, shi kenan. Bismillah, bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Bismillah. Neman tabaraki a gare ka. Allah ya saka alkhairi. Bismillah. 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 Wannan gaisuwa, bismillah, taso. Another.
Bayanin da zan yi ɗan taƙaitacce ne wanda yake ba mai yawa ba ne ba, amma kawai dai saboda yawanci ba su san wannan ƙungiya ba, kuma ba su san asalin ƙungiyar ba. Ita dai wannan ƙungiya, yadda aka taɓa bayani, ƙungiya ce a ƙasar Saudiya, cibiyarta a can take. Wannan a nan Najeriya reshe ne a wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda yake kuma tana ƙarƙashin jagorancin Farfesa Musa Sani Ayagi, shi ne jagoran wannan ƙungiya. Ni kuma mai muku magana, ni ne kamar akawunta na wannan ƙungiya. Sannan kuma ni ne Farfesa ya sani cewar inda ayyuka suka kamata a kai su, a kai su. Kada a yi aiki sai inda ya fi dacewa. Aikin wannan ƙungiya irin haka ne. Allah, su ɗan masu da Allah, su muna guri da Allah, Allah suna guri. Allah ya guri Allah. Yawa. Aikin wannan ƙungiya shine gina masallatai da gina makarantu da haƙa rijiyoyi. Sannan kuma gina makarantu da masallatai da kuma haƙa rijiyoyi. Wannan shine aikin ƙungiya. A wannan karan ne jagororinmu, shugabanninmu su Farfesa Sani Ayagi suka yi bayanin cewar ya kamata a fito da wani salo na taimakon al'umma yadda za a yaye wa mutane baƙin ciki. To shine na samu yayana Alhaji Sani, daman ya saba yin ayyukan nan a wannan gari. Ni kuma daman haifaffen wannan garin ne. To shine ya yi bayanin cewar ya kamata a shigo da wannan abu. Muka yi bayani akan cewar da biyar za a yi. Sai muka ga cewar ai akwai mabukatan da yawa. Akwai marayu da yawa, ko kuma akwai wa'anda ‘ya'yansu sun isa aure babu yadda za su yi. Saboda haka ya kamata a ce an shigo da su a cikin tsari. Abin da nake son na gyara a cikin wannan, ba wai marayu kaɗai ne ba ciki, amma marayu sun fi yawa gaskiya. Ba marayu ba ne ba kaɗai ba, amma marayu sun fi yawa a cikin wannan bikin da aka yi. Yawa, shi ne bayanin cewar an fara da guda biyar, suka kai guda 15. Sannan da aka kai 15 sai aka ce ai akwai wasu mabukatan masu ma bayan su, su uku. Sai aka ce to shikenan a ƙarasa. Sai da dai aka cike su 20. Da suka kai 20 aka ce gaskiya akwai buƙata wacce ta fi haka. Na ce to abin da za a yi, bara ni nemi izini daga shugabanmu, shine Farfesa Sani Ayagi, cewar babu ba matsala akan cewar idan mun ƙara mutane akan wa'anda Muka yi bayani a cikin mitin cewar muna buƙatar kaza kaza, ba matsala, ya ce babu matsala. To shine alhamdulillah na samu wannan dama, na zo wajen wannan kwamiti mai albarka ƙarƙashin jagorancin limamin wannan gari da kuma dagacin wannan gari da yayana Alalai Sani da sauran 'yan kwamiti. Na ce Farfesa Sani Ayagi ya ba da damar cewar a ƙara, a saboda haka ko da sun kai 30 ma ba matsala. Aka kai su 30. Bayan sun isa 30 muka ce to, aka ce akwai wasu ba wa'anda suka taso watakil sun fi ma wa'anda aka saka buƙata. Muka ce to abin da za a yi kawai a ƙara guda biyar. Kun ga sun zama 35 kenan ko? Daga nan sai muka ce mun rufe. A wata rana na kawo ziyara wajen liman, yake bayanin cewar gaskiya abin nan mutane suna buƙata sosai. Abin da zai baku mamaki, yaran nan da ake nemo su, wallahi duk a cikin sirri ake nemowa. Kwamiti ne, ba wanda ya san cewar me ke faruwa. Yau shekara guda ake mitin mitin. An yi mitin akan wannan ɗaura auren nan ya fi aƙalla mitin 30. Duk ana yin mitin akan wannan al'amari. To sai aka bayanin cewar, sai na yi wa mai girma limamin wannan gari cewar shikenan ni zan nemi alfarma a wajen shugaba Farfesa Sani Ayagi akan cewar da Allah muna buƙatar a cike mana guda 40 ɗin. Ya ce an bayar. Aka samu, alhamdulillah, aka samu aka cike 40. To wannan kun ga falala ce daga Allah. To sannan kuma da abin da aka yi nufi shine kamar kayan ɗaki gaba ɗaya. To alhamdulillah aka yi kayan ɗakin gaba ɗaya, kuma aka yi kayan kicin, sannan kuma aka zo aka yi gara. Sai kuma aka ce to akwai wata matsala wacce take ita ma za ta iya zama matsala a game da matasa da kuma samari wanda suke son auren. Aka ce wani lokacin sadaki yakan zama to matsala. To shine shugaba ya ce to shikenan a sa sadakin. Na zo na yi wa kwamiti bayani. Na zo na yi wa kwamiti bayani. Da na yi wa kwamiti bayani shine ya ce a ɗauke wa, shine amare angwaye kai ko a ɗauke musu sadaki. Mai martaba, mai martaba, shine wannan bayanin da ya kamata a yi muku saboda ku san yadda abubuwan suka fara tun daga farko. To aka kai, alhamdulillah, aka yi wannan al'amura. Abinda wannan watakila abinda Farfesa Musa Sani Ayagi ya manta bai bayani ba, abinda wannan ƙungiya ta kashe mai albarka har yau miliyan 18. Wannan kuma taimako ne daga Allah, ba ƙarfin mutum ba, kuma sannan ba wai dabarar shi ba, ba kuma wayon shi ba. Dan Allah ina neman izinin mai martaba zan ba da wata taƙaitaccen kissa. Malamina, Allah ya saka mishi da alkhairi, na ƙasar Saudiya, wanda muka yi karatu a gun shi, shugaba ne na wata ƙungiya irin wannan ta aikin zakka ta kuma taimakawa al'umma. Wata rana yi ban labarin cewar kun san mu a can a ƙasar Saudiya yawanci abin da ke faruwa, watan azumi yawanci mutane suka fiye fito da zakkarsu. To sai aka samu wani harshaƙin mai kuɗi ya yi latti akan lokacin da su shugabanninmu suke karɓar zakka.
Su shida.
Sallah saura kwana 3, ya kira wannan shugaban namu ya ba shi labarin cewar akwai kuɗin zakka a guna, a ina kake, zan zo na kawo maka. Ya ce kai ya ce ai ofisinmu ya riga ya rufe, a saboda haka ba ni da damar karɓa, da Allah ya kai haƙuri. Ya ce to ya za a yi? Ya ce shawara ɗaya zan baka. Wace shawara ce? Ya ce ka gani, abin da za ka yi daga nan kawai kar ka tsaya ko ina sai kurkuku inda wasu aka tsare su sabida bashi. Ya ce ka yi ƙoƙari ka je ka tsaya a can ka samu tun da na san zakkarka tana da yawa, mu kuma mun riga mun rufe ofis. In ko muka rufe mu ba ma buɗewa, saboda kun can a can akwai tsari, ba irin sauran gurare ba, ba kamar irin mu nan ba.
To shi ne sai ya ce mishi to shi kenan. Daga nan ya kunna mota ya yi kawai gidan kurkuku. Ya ce kawai da Allah shi yana buƙatar a fito mishi da kamar mutanen da wanda bashin su bai fice 50,000 ba. Shine riyal 50,000. Shine daidai da miliyan 5 kenan. Naira kenan. Abin da ya faru shine sai aka ce da shi, me za ka yi? Ya ce duk gaba ɗaya so nake lallai lallai ne a yau ɗin nan a sake su. Ya ce suka ce da su, su ma'aikatan suka ce ai babu damar da za mu sake su, aƙalla ko da ka biya wannan kuɗin akwai abu, akwai kamar rubuce-rubuce da ake kafin a sake su. Ya ce to in dai haka ne ya fasa. Suka ce a'a. Ya ce bara na kirawo shugabana na mishi bayani. Ya kirawo shugaban ma'aikatar, ya mishi cewar gashi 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 ga abin da ya faru. Sai ya ce mishi in dai zai ba da kuɗin cash, to mu mun yadda ko mutum nawa ne, kawai a take a bi abin da yake so a sake su. Abin da ya faru kenan. Ya ce to abin da za a yi, da Allah yana buƙatar a fito mishi da mutum 40, amma goben nan yake son a fito da su, kuma zai zo zai zauna a gaban shi a kirawo wane wane ana bin shi kaza kuma an biya shi kaza. Abin da ya faru shine lokacin da aka sa cewar za su fara fitowa, sai su gwamnatin namu can wannan ma'aikatar, yawanci daman idan za a saki wanda ake bin shi bashi, akan kirawo iyaye ko kuma akan kirawo yara ko kuma akan kirawo mata sabida su tarbe su. Mutumin nan ya ajiye kujera a bakin kurkuku, ya tsaya, ya ga an fara kiransu, ya ga iyalin wane sun zo sun tare shi, suna ganin shi ana fitowa, yana fitowa wannan wanda wani ya yi shekara 5, wani ya yi shekara 3, wani ya yi shekara 10 a kan riyal 50,000 ba fita shi ba. Fito wannan da ya yi sai ya ga yadda yara suke zuwa a guje, suna rungume mahaifinsu, suna fashewa da kuka. Ya ga abin nan ya ji wani abu a zuciyar shi, mutumin nan ya fashe da kuka. Mutum 40 ɗin nan sai da ya ga munna kowa a ciki. Akwai manufata daga wannan kissan, sai ƙarshe nake son na yi muku bayani. Da aka yi haka mutum 40 kin nan, mai martaba ina neman afuwa na ɗan ƙara bayani. Abin da ya faru, mutum 40 ɗin nan sai da suka gama, da ya ga wannan murnar cewa yi wallahi ba zan bar wannan gun ba sai na fitar da duk wanda yake da bashi ƙasa da 50,000 ko kuma bai wuce 50,000 ba daga wannan waje. Bai bar wannan gun ba wallahi sai da ya fitar da mutum 177. Ba zan manta ba, wannan kisan malamina ne yake ban wannan labarin, kuma shi ne wannan abin ya faru a kan shi, ba wai jita-jita ba ne. Abin da nake son na ja hankalinmu a shi shine mutum 177, wannan irin farin cikin wanda kai ne ka saka a cikin zukatansu ba zai taɓa misalta ba, ba zai taɓa misaltawa ba. A saboda haka 'yan uwa, in dai kana son kwanciyar hankali a zuciyarka, ka dinga kyautata wani. Addinin mu addinin taimako ne. Malamin mu wanda ɗazu ya tashi yayi bayani, na manta sunan shi, hadisin da yayi mana bayani ce mana yayi Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah madaukakin sarki yana cikin taimakon dan uwa, yana cikin taimakon bawan shi, muddan bawa yana cikin taimakon dan uwan shi. Abin da nake son a fahimta, ba wai sai ka yi taimakon, a'a, Allah yana cikin taimakon ka ne a kowanne lokaci. A saboda haka in dai kana son Allah ya shirya maka ƴaƴanka, to ka kula da shiryar ƴaƴan wasu. In kana son Allah ya getta bayanka, ka kula da ƴaƴan wasu. In kana son ƴaƴanka su samu tarbiyya mai kyau, ka kula da tarbiyyar ƴaƴan wasu. In kana son kwanciyar hankali da kuma daɗi a cikin zuciya, ma'ana sa'ada, saboda sa'ada ba a wani waje take ba, a cikin zuciya ce. Ita kuma zuciya ba wanda yake riƙe da ita sai Allah, shi yake juya ta yadda ya so. A saboda haka ni wannan shine bayanin da zan yi. Mai martaba, ina neman afuwa.
Kuma Allah Ubangiji mai martaba ya saka maka da alkhairi. Sarki, muna godiya, godiya mara adadi. Sannan mai martaba, godiya ta musamman a gare ka zuwa wannan waje. Mai girma hakimin Kibiya, Allah ya saka maka duk da alkhairi. Ƙoƙarin da kai mana da kuma tallafawar da kai mana a buɗe masallatai da muka yi, Tim da Gidan Jeji. Mai martaba, abinda ya kamata, ka san mutum in yayi mai kyau ya kamata a faɗa. Kuma yabonmu a gare ka ba abin da zai maka, amma aikin alkhairi ne ka yi, dole mu faɗa. Shugabanmu ya zo na Saudiya nan da wata 3 da suka fice. Yawayan buɗe masallaci, mai martaba shi ne ya jagorance mu. Wallahi inda muka shiga abin zai ba ku mamaki. Amma yawa kuma a har magariba, tun kafin sallar Juma'a har magariba muna yawo yawo da shi. Wannan ya nuna cewar akwai son musulunci a zuciyarka, akwai kuma son ci gaban al'umma, akwai kuma kula da al'umma. Saboda haka Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sanya shi a cikin mizaninka. Abinda wannan ƙungiya take yi, abubuwanmu muna kullum muna bayani, wallahi mu ba mu da alaƙa da siyasa. Yawa, aikin mu aikin addini ne. Ba mu da alaƙa da siyasa. Siyasa a batta ga mutanenta, su suka sanya suke gudanar da ita. Kuma 'yan siyasa mutane ne masu albarka. Abin da ke faruwa shine idan Allah ya ba mu shugaba, maimakon mu taya shi da addu'a, sai kuma a koma ana zagin shi, ana cin mutuncin shi. Babu yadda za a yi shugaba kai kana zagin shi ka samu alkhairi, ba zai yiwu ba. Saboda haka 'yan siyasa waɗanda suka zo wannan waje, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wani ɗan siyasa wanda yake a wannan waje, ni ba ɗan siyasa bane ba, kuma wannan ƙungiyar ba 'yan siyasa bace ba, amma Allah ya san cewar ina ƙaunar su saboda aiki da suke wa al'umma. Ni abin da nake gani, na fi ganin aiki mai kyau wa'anda 'yan siyasa suke. Rufe idona nake akan aikin da yake mara kyau, saboda wannan shine adalci. Amma yawanci mutane ana ganin rashin kirki ne akan kirki, wannan kuma ba adalci bane ba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka duk da alkhairi. Sarki Ubangiji, Allah Ubangiji ya getta gabanka da bayanka. Yaranka Ubangiji Allah ya musu albarka. Mai martaba, waɗanda kuka zo wannan waje, ina roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya getta gabanku da bayanku. Sharrin dare da na rana Allah ya kare ku. Sannan Ubangiji Allah ya sa ‘ya'yanku su za su gaje ku a game da aikin alkhairi, da san alkhairi, da kula da al'umma, da sanin ya kamata, da kuma hidima ga wannan addini. Ubangiji Allah, sharrin dare da na rana Allah ya kare ku. Allah ya ƙara muku lafiya da kuma zama lafiya. Allah ya ƙara muku san al'umma. Allah ya ƙara wa al'umma san ku. Allah, yadda Allah ya ɗaukaka ku a wannan duniya, Ubangiji Allah ya sa a lahira kuna cikin maɗaukaka. Allah ya getta gabanku da bayanku. Dagacin wannan gari muna mishi godiya sosai, kuma musamman kakana mai murabus, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Mai murabus, Allah ya saka maka da alkhairi. Mahaifina, mahaifina, mahaifina shine murabus, shine, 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 shine. Bayanin da nake son na yi a wannan waje, abunta wacce take tsakanin mahaifina da murabus ba zan iya taɓa misalta ta ba. A saboda haka Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya. Allah ya sa ka gama lafiya. Allah Ubangiji ya sa ƙarshen kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce ƙarshen abin da za ka faɗa kafin a zare ran mutum, bayan tsawon rai da kuma aiki mai kyau. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما.
Amma ba'adu, shaidu ga waliyai sun bayar da 'ya'yayensu, wakilai sun karɓa. Kuma ƙungiyar ci gaban al'umma ta duniya ta bayar da sadakin, ta sauwaƙewa ma'aurata. Mu kuma mun zama shaida akan haka. Wanda duk suka halarci wannan maudu'i mai albarka, Allah ya sanya musu albarka a ciki. Shugabanni da suka zo daga nesa, Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma Ɗan Kade, wakilin mai martaba Sarkin Rano, Allah ya saka masa da alkhairi.
Hakimin Kibiya, sarkin shanu, shi ma Allah ya biya masa bukatunsa. Kwamishinoni da suka halarci wannan maulidi mai albarka, Allah ya kai su gida lafiya. Limamai da malamai da 'yan makaranta da iyayen yara maza da mata, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma Wambai na Burum-Burum, shi ma Allah ya saka masa alkhairi, da sabon da tsohon, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Wannan al'amari da aka yi, Allah ya sa tafarkin tsira ne. Wannan majalisi da aka zauna, Allah ya sa baɗi su ninka haka, su ninka haka. Allah ya kai su wasu gararukan ma ba illa wannan gari Burum-Burum ba. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya kai kowa gida lafiya. Shi ma liman da liman Sabuwar Kasuwa da suke manyan 'yan kwamiti a ciki, Allah ya saka musu da alkhairi. Karanta Ayatul Kursi ɗai ɗai, Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi a cikin auruka. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ألم نشرح wa'anda duk suka rasu a wannan gari, Allah ka musu gafara. Allah ya ji kan liman da liman da liman da liman, Allah ya musu gafara. Allah ya gafarta musu. Fatiha kafa ɗaya ɗaya, shi kuma martaba Allah ya biya shi. Allah ya ƙara masa zaman lafiya. Fitintun da suke damun al'ummar Annabi a ƙasashenmu, to Allah ta'ala ka yaye. Allah ka yaye, ka kawo mana zaman lafiya. Ayatul Kursi ɗaya. Ma fi samawati. من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Fatiha kafa ɗaya ɗaya, Allah ya amince. Ma'auratan kuma Allah ya hore musu abin da za su yi hidimar iyalansu. Su kuma matan Allah ya ba su biyayya ga mazajensu. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك ربنا وقنا عذاب النار. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.